Ci gaba da samun bayanai masu karo da juna kan sahihancin takarda mai ɗauke da saƙon da aka bayyana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya aike wa alƙalin alƙalai kan batun shari'ar zaɓen jihar Kano, wadda take gaban kotu a halin yanzu. Inda tun da farko wannan takarda ta fita wacce aka bayyana cewar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya nemi alƙalin alƙalai a Najeriya da a yi adalci kan batun hukuncin zaɓen kujerar gwamnan jihar Kano. Wanda kuma da yammacin jiya Asabar 23 ga watan 12 na shekarar 2023, rahotanni suka sake fita tare da muryar Sheikh Dahiru Usman Bauchi yana mai bayyana cewar bayi da masaniya akan wannan takarda, kuma ba shi ne ya bada ita ba. Wanda kuma da safiyar wannan rana ta Lahadi 24 ga watan 12 na shekarar 2023, Nazir Dahiru Usman Bauchi, kamar yadda kuke gani, ya tabbatar da cewar wannan takarda ta hannunsa ta biyo, shi ne ya miƙa ta ga alƙalin alƙalai kan batun kiran da shehin malamin ya yi daga alƙalin alƙalai a yi adalci a wannan hukunci. Wanda Nazirin ya bayyana cewar da kansa ya nemi alfarma Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne ya sa baki akan wannan batu da a tabbatar da an yi adalci a hukuncin da za a yi. Ya kuma ɗauki wasiƙar tare ga miƙa ta ga alƙalin alƙalai na ƙasa a matsayin saƙo daga Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Sai dai ya tabbatar da cewar ya tsallake foundation na Dahiru Usman Bauchi, wanda su ne suke da haƙu na miƙa wannan takarda da kuma rubuta ta. Ko da cewar ya ba da uzurin lokacin da aka yi hakan, shugaban wannan foundation ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi da wanda duk ya kamata ya tuntuɓa game da rubuta wannan ba sa ƙasa Najeriya. Hakan ta sanya shi da kansa ya gudanar da wannan a tsakaninsa da shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Aka kuma rubuta wannan takarda aka miƙa ta. Bari dai ku ji kaɗan daga abin da yake bayyanawa da bakinsa.
Na aka makalla ce game da shari'ar da ake yi a Kano. Sun sake ƙwace kujeran a kotun ɗaukaka ƙara. To an samu kurakurai. Alƙalan sun ba wa gwamnan Kano nasara ta wani fuska, sun ba wa kuma su Gawuna nasara ta wani fuska. To yanzu alƙalin alƙalai na ƙasa ya ce za a duba shari'ar a tabbatar an yi adalci. To kuma ana ta saka baki, manyan ƙasa suna ta sa baki cewa lallai a tabbatar an yi adalci a shari'an saboda kar ya jawo yaƙi da tashin hankali. To shine ake neman izinin ku kuma akan ku ja hankalin cewa lallai ba a son abin da zai taɓa Kano a arewacin Najeriya. In abu ya taɓa Kano, zai taɓa ƙasa duka. Yi ƙoƙari a tabbatar da adalci, kada wani fitina ya taso. Salamu alaikum. Sunana Naziru Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Ni ne wanda Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya aika ni wajen Chief Judge in kai wasiƙa wanda take ta yawo a cikin social media. Kuma na kai, suka bani takardan cewa sun karɓa. Wannan takarda ni na nemi izinin Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi cewa za a aika wannan takarda akan ya sa mana hannu, muna so ya sa baki akan wannan shari'a cewa ai adalci. Cewa da Maulana Sheikh Dahiru Bauchi cewa ai adalci ba maganan shi ba ne, maganan Allah ne da Annabi. Allah ya ce wa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adli. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza hakamta fa adil, in za ka yi hukunci ka yi adalci. To dama aikin malamai shine su ja kunnen kowa ma har da alƙalai su yi adalci. Da haka dan ya ce ai adalci magana ne da ya zamo wajibinsu, kuma shi yasa ma aka yi a rubuce. Da abu ne da ya saba dokan ƙasa, to da sai dai a yi shi da baki, a ce ana so a goyi bayan wani, a yi ta bayan labule, a bada cin hanci da sauransu. Amma takarda ce cewa a yi adalci, kowa ma haka yake faɗa. Wasu suna faɗa, wasu lauyoyi suna tattaunawa a jaridu, wasu dattawan ƙasa da ƙungiyoyi har ƙasashen waje ana ta maganganu da cewa a yi adalci. To cewa a yi adalci wa alƙali ba laifi ba ne, abu ne mai kyau, sunnan Allah ne da Annabi. Duk ƙasa ma so suke a yi adalci. Kuma akwai wani ɗan kuskure da aka ɗan samu da shi ne ma yasa nake wannan bidiyon don in warware wa mutane. Akwai bambanci tsakanin Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation da kuma ita wannan takarda da aka aike ni da ita, wanda letterhead ɗinta Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne. To Sheikh Dahiru Usman Bauchi Foundation ba su ba ne suka yi wannan takardan, ba ta hannunsu ta fito ba. Shi yasa sakataren su ya yi hira da 'yan jarida ya yake cewa ba su san da wannan takardan ba. Har ɗan jaridan ya ce masa, amma an ce akwai ɗan uwanku ne ya tabbatar da cewa an yi haka da sanin shi aka yi. Sai ya ce ba shi da labari. To kuma gaskiya ne, ba shi da labari a matsayin shi na sakataren mu'assasa.
Saboda lokacin ma baya ƙasa, yana Morocco. 1 ga watan Disamba ne aka yi maganan, ya ɗau lokaci, yanzu kuma muna ƙarshen Disamba ne.
Naziru Sheikh Dahiru Usman Bauchi kenan, wanda ya ƙara da cewar hakan baya nufin shehin malamin ya warware batunsa da ya yi tun a farko. Domin kuwa saɓanin da aka samu shine ba a bi ta hannun waccan fendishan ba, kamar yadda kuka ji ya bayyana da bakinsa. Wani al'amari da ya samar da ruɗani a tsakanin al'umma kan cewar shehin malamin ya yi kira da a yi adalci, wanda kuma daga baya aka kuma samun rahoton cewar ba shi ne ya bayyana hakan ba. Duka dai akan shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano. Sai dai ko yaya kuka kalli wannan mabambantan saƙonni, kuna da ikon bayyana ra'ayoyinku. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.